Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. PDP ta haramtawa mutane biyu takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashinta. Malamin addinin Musulunci ya bayyana yadda ake zakkar fidda kai. Sojoji sun kuɓutar da mutum 848 daga masu garkuwa da mutane. 'Yan ta'adda 1,158 sun miƙa wuya a Borno. A labarin ƙetare kuwa, Ukraine ta zargi Rasha wato Rasha da sace mata kayan abinci. Sai kuma a fagen wasanni, inda Ralf Rangnick, kocin Manchester United na riƙon ƙwarya, zai karɓi aikin horar da Austria. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karantawa a yau Suleiman Hassan. Rahotanni sun ce babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta hana wasu biyu daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa 17 a zaɓen 2023 yin takara a ƙarƙashin jam'iyyar. Shugaban kwamitin tantance 'yan takara David Mark bai bayyana sunayen waɗanda aka hana wa yin takarar ba kuma da kuma dalilin rashin cancantar su. Daga cikin 'yan takarar da aka tantance a ranar Juma'a a hedkwatar jam'iyyar da ke Abuja sun ƙunshi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, tsohon shugaban majalisar dattawa kuma tsohon gwamnan jihar Kwara Sanata Bukola Saraki, gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da kuma Peter Obi da Pius wato Anyim Pius Anyim. Malamin addinin Musulunci a Najeriya Dr. Jabir Mai Hula ya yi bayani kan yadda ake zakkar fidda kai kwanaki kaɗan kafin gudanar da ƙaramar sallah. Malamin ya bayyana tasirin da zakkar fidda kai ke yi a tsakanin musulmai da suka ƙunshi tabbatar da wadatar abinci tsakanin musulmai, ta inda kowane musulmi zai yi sallah da abinci wato da zai ci da iyalansa. Sannan ya ce ana amfani da zakkar fidda kai wajen kankare zunuban da musulmi ya aikata cikin azumi waɗanda ba su ɓata masa azuminsa ba, amma sun rage masa lada. Tana kuma ƙara zumunci da soyayya a tsakanin juna wato tsakanin juna a tsakanin musulmai. Dr. Jabir Mai Hula ya ce ana fitar da zakkar da dukkanin wani nau'in abinci da al'umma da mutum ke rayuwa cikinta suke ci, musamman tsaka-tsakin abinci da aka fi amfani da shi ko kuma abincin da suka fi ci gwargwadon hali. Malamin ya ce an fi son abin da mutum yake ci ya fitar da zakkar da shi, amma ba wajibi ba ne don mutum yana cin shinkafa a gidansa a ce sai ya yi zakkar wato sai ya fitar da shinkafar. Idan mutum yana da wadata zai fitarwa kansa ya kuma fitarwa waɗanda ke ƙarƙashinsa wato mutanen da yake ciyar da su. Zakkar tana kan mutum wato dukkanin musulmi da ya wadatu, wadata ta ɓangaren abinci da zai ci da kuma wadata ta ɓangaren kuɗaɗe da zai iya bayarwa sai wato a sai abincin da su. Ya ce zakkar tana kan dukkanin musulmi, babu mace babu namiji babu babba babu yaro, ana kuma fitarwa ga yaran da suke da kuɗi. Ya ce wasu yaran marayu ne, ana iya fitar musu cikin dukiyarsu, wasu kuma irin kyautar da ake musu ko kuma waɗanda iyayensu ke buɗe musu wato buɗe musu asusun banki, duk za a iya fitar musu da zakkar a cikin kuɗinsu. Idan 'ya'yan mutum maza ne sun balaga kuma lafiyarsu ƙalau, to zakkarsu ta sauka daga kan mahaifinsu, amma idan ya ce zai ci gaba da fitar musu duk da haka to babu laifi a musulunce. Idan kuma mata ne 'ya'yan mutum kuma sun balaga, zai ci gaba da fitar musu har sai sun yi aure sun yi tarayya da mazajensu, a lokacin ne zakkar take sauka daga kan mahaifinsu. To idan muka dawo ɓangaren tsaro, musamman a nan jihar Filato kuwa, shugaban ƙaramar hukumar Langtang ta Arewa a nan jihar Filaton Ubandoma Joshua Laven ya bayyana cewa kisan da aka yi a kwanakin bayan nan a ƙaramar hukumar Kanam da gwamnan jihar Filato wato gwamnatin jihar ta ji gargaɗin shi da lamarin bai faru ba. Idan mai kallo zai iya tunawa dai, A lokacin rikicin an kashe sama da mutane 150 tare da raba jama'a kimanin 5,000 daga matsugunansu bayan da 'yan ta'adda suka kai hari a yankuna kusan takwas da ke ƙaramar hukumar Kanam. Levin, wanda ya shaida wa manema labarai hakan, ya kuma ƙaryata wani faifan bidiyo da ke yawo a kafar sada zumunta cewa ya ce zai hana wata ƙabila zuwa yankin taron don yin gangamin yaƙin neman zaɓe a zaɓukan shekarar 2023. Sai dai kwamishinan watsa labarai na jihar Plateau, Mr. Dan Manjang, ya bayyana cewa gwamnatin jihar tana iyakacin ƙoƙarinta wajen inganta lamarin tsaro a jihar, inda ya ƙara da cewa hare-hare da ake kaiwa ba wai jihar Plateau kaɗai ake kaiwa ba, abu ne da ya shafi dukkanin ƙasar nan. To har yanzu game da batun tsaron, hedkwatar tsaro ta ƙasa ta ce sojoji sun samu nasarar kuɓutar da mutane 848 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su, kana sun kashe 'yan ta'addan kusan guda 85, sannan sun cafke 119, yayin da wasu 'yan ta'adda sama da 1,158 da iyalansu suka miƙa wuya tsawon shekaru 3 da suka wuce a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan da kuma arewa maso yamma. Daraktan yaɗa labarai na hukumar tsaro, Manjo Janar Bernard Onyeuko, shine ya shaida hakan a ranar Alhamis yayin da yake bayyana nasarorin da sojoji suka samu zuwa yanzu. Yana mai cewa sojojin sun kuma kai wani wato kama wani mai suna Abdulrazak Hudu da ke safarar kayayyaki ga 'yan ta'addan ISWAP a ƙauyen Mutum Biyu da ke ƙaramar hukumar Gassol a jihar Taraba. Ya ce da kayan wato kayan da suka kama daga 'yan ta'addan da waɗanda suka tuba da waɗanda kuma aka ceto duk an miƙa su ga hukumomin da suka dace domin ɗaukar matakan da ya kamata. A arewa maso yamma kuwa, ya bayyana cewa sojoji da ke aiki a rundunar haɗarin daji suna kan ƙoƙarin daƙile aniyar 'yan ta'addan, inda suke wato suka ceto mata 32 da yara 18 a jihar Zamfara, inda kuma suka kashe 'yan ta'addan da dama. To a labarin ƙetare kuwa, mataimakin ministan noma na ƙasar Ukraine ya zargi Rasha da sacewa Ukraine ton 100,000 na kayan abinci a yankunan da wato dakarunta suka mamaye. Taras Berezkin ya ce yana fargabar cewa Rasha za ta iya wawushe ton miliyan 1.5 na amfanin gona a ƙasar. Ukraine ta ce wato kwasar ganimar kayan abinci da kuma toshe hada-hadar jirage a toshe wato a tashoshin ruwanta na iya yin barazana ga samar da abinci a duniya. Kakakin Kremlin ya musanta zargin na satar abinci. Wannan na zuwa ne yayin da jirgin farko da ke cike da kayan abinci na Ukraine ya bar tashar ruwan Romania a ranar Juma'a, wadda ya ba Ukraine damar kaucewa takunkumin Rasha. To a fagen wasanni kuwa, an bayyana kocin riƙon ƙwarya na Manchester United Ralf Rangnick a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Austria. Duk da haka, Rangnick zai karɓi muƙaminsa na ba da shawara a ƙarshen kakar nan a Man United wato Manchester United kamar yadda aka tsara. Ɗan ƙasar Jamus ɗin mai shekaru 63 ya saka hannu kan yarjejeniyar shekaru 2 da Austria, kuma zai fara aikin ne bayan kammala gasar Premier League a watan Mayu mai zuwa. Austria, wadda take matsayi na 32 a jerin ƙasashen ƙwallon wato ƙafa na FIFA, ta kasance ba tare da mai horarwa ba tun bayan da Franco Foda ya yi ritaya a watan Maris bayan sun wato gaza samun gurbin shiga gasar kofin cin kofin duniya na wannan shekara. Man United ta ci wasanni 10 cikin 25 a dukkanin gasar da ta wato a dukkanin gasa tun bayan da Rangnick ya maye gurbin Ole Gunnar Solskjaer a watan Nuwamba. Yanzu haka dai United na mataki na shida da maki 55, kuma babu tabbas ko za ta ƙare kakar bana cikin 'yan hudun farko da za su buga gasar zakarun Turai ta Champions League. Kuma duka-duka iyakacin labaran da muka yi muku tanadi kenan a yau daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa, masu kallo za su iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da sauransu, duk a Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyi Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu, sai abokiyar aiki da ke ɗakin watsa labaran namu Habiba Suleiman. Ni Suleiman Hassan da na tace labaran na karanto muku nake mana fatan alkhairi.
Da fatan za mu yi bukukuwan, wato shagulgulan bikin sallah, cikin ƙoshin lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.